Ke uwa ce, idan kina shaye-shaye, idan ɗanki ya taso, kina tunanin ba zai yi shaye-shayen nan ba saboda zai ga kamar abu mai kyau ne kike aikatawa. To don Allah mu gane shaye-shaye ba shi da wani amfani face ɓata rayuwarmu da zai yi. Mu daina shaye-shaye, ‘yan uwana mata. Bai kamata a ce kina ‘ya mace kina shaye-shaye ba. Wata shaye-shayen da take yi ma har yayi over, ita ce yau ta sha wannan, gobe ta sha wancan. Bai kamata a ce muna yin wannan shaye-shayen ba, saboda mu ne masu tarbiyya a gida. Idan kuma ya zo ya zama na mu ɗin ba mu da tarbiyyar da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, to ina amfani? Idan yau baki zama uwa ba, haifar ki akai. In dai akwai rai akwai rayuwa, kuma Allah ya rubuta zaki zama uwa wata rana, ke ma zaki zama uwa. Idan kika ga ɗanki a cikin wani mugun hali, ba za ki ji daɗi ba. In kika ga ɗanki yana shaye-shaye, ba za ki taɓa jin daɗi ba. Na sani kowane bawa da yanayin yanda Allah ya yi mishi jarabta a rayuwa. To don Allah don Annabi mata, ya kamata mu gane shaye-shaye ba shi da wani amfani face illata rayuwarmu da yake yi. Mu daina don Allah. Wannan jan hankali ne nake yi gare mu ‘yan uwa mata. Don Allah mu kiyaye.